Kashe mutanen da ake a ƙasar, duk wannan bai dame su ba, almajirai ne suka dame su, masu barin loman da za su ci. Sabon Allah da kin Alkur'ani da kin waliyan Allah da kin bayin Allah shine Allah ya sako koronan don ta zo ta ladabtar da mutane, kuma ba za ta daina ba. Ko an rabu da wannan korona, za a kawo wata korona daban, matukan ana kin Alkur'ani, ana kin masu karatun Qur'ani, ana kin waliyai, ana zagin su, ana zagin musulmi.
Da farko al'umma za su so su san ya kake ganin yunkurin da gwamnati take yi na ganin cewa ta dakatar da almajiranci daga cikin tsarin koyarwa, inda akwai jihohin da tuni suka ɗauki yunkuri na ɗaukar almajirai suna mai da su asalin mahaifarsu daga cikin yunkurin ganin cewa sun rushe makarantun allo. Me za ka iya cewa Najeriya kan wani lamari a daidai wani lokaci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم masu jina. Ina mamaki da wannan labari da na ji, wai gwamnatin tarayya za ta hana karatun Alkur'ani. Me ya haɗa su da karatun Ƙur'ani? Sun ce ba su imani da Ƙur'ani ba, dokokin da Ƙur'ani ya bayar ba su ɗauka ba. To shine za su yi wa Ƙur'ani dokoki ga yadda za a karanta shi, ko an hana a karanta shi, ko kuma Najeriya ta ce dukkan inda mutum ya ga dama, inda Najeriya ne, yana da iko ya zama duk inda yake so a Najeriya. Ina aka ce banda mai karatun Ƙur'ani? Shi ka duk inda ka gan shi a sa shi a mota a kai shi wani wuri, a ce nan ne garin ku. Ina ne garin su ba Najeriya ba? Abinda Najeriya, dokar Najeriya ta ba ɗan Najeriya duk inda yake so zai zauna a Najeriya, kuma duk inda yake irin addinin da yake so shi zai yi, freedom of religion. To duk aka take wannan yancin ɗan adam na Najeriya da yancin addinin ɗan adam da kuma yancin da duk duniya ta bayar na ɗan adam yana da yanci, duk a take wannan. Shi almajiri don yana karanta Ƙur'anin da ba a so, a take masa haƙƙinsa. Za a duk inda aka same shi a ɗauke shi a za a mai da shi wani wuri. Inda za a mai da shi ba a sani ba, ko ubansa ya riga ya rasu ko ya ƙaura. In an ɗauke shi daga inda ya saba an mai da shi garin da bai san kowa ba, ai ba yi adalci ba. To saboda haka mu za mu yi ƙaran duk waɗanda suka dage akan cin mutuncin masu karatun Ƙur'ani, duk inda suke za mu yi ƙaransu. In mun yi ƙaransu inda za su ba da kuɗi su fita su yi wiri, za mu yi ƙaransu inda ba za su ba da kuɗi ba.
To ranka daɗe, idan muka duba cewa zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo ne a lokacin da wani alkawari na kawo ƙarshen matsalolin tsaro a faɗin Najeriya baki ɗaya. To amma kuma yanzu yawaitar matsalar tsaron, musamman a shiyar arewa maso yammaci, jihohin Katsina, Zamfara da sauransu, da kuma har yanzu matsalar tsaro da ake fuskanta a shiyar arewa maso gabas. Me za ka iya cewa kan shi yawaitar tsaron da ake ci gaba da fuskanta a mafaɗin Najeriya baki ɗaya?
Kakkashe mutane da ake yi a ƙasar Gabas ta Tsakiya, a gabar ta arewa maso gabar kai ta arewa, da kashe-kashen mutane da ake a ƙasar Sokoto da Zamfara da makwabta har zuwa Kaduna, duk wannan bai dame su ba, almajirai ne suka dame su. Kashe mutane duk bai dame su ba, rashin tsaro da komai bai dame su, almajirai masu barin loman da za su ci shi ne dame su, masu karatun Qur'ani su ne suka dame su, wannan duk bai dame su ba.
Na'am. A to misali, kana ganin ko ya kamata a ce gwamnatin ta canza shugabannin tsaro don kawo ƙarshen matsalar tsaron?
Wani ban san abin da suke ciki ba, ban san shugabannin tsaro na da daɗaɗɗu da ban san wanda za a naɗa sababbi ba, dai a gwamnati za a naɗa su dai.
To ranka daɗe, idan muka duba cewa cutar coronavirus ta shigo Najeriya ta haddasa tsayawar abubuwa da yawa, amma kuma a baya-bayan nan gwamnati ta bayar da umarnin buɗe jihohi da kasuwanni da wuraren bauta, to kuma an kulle makarantu. Gashi kuma gwamnatin ta ba da damar na a gudanar da zaɓukan gwamnoni a wasu jihohi, amma kuma makarantun an kulle su, musamman ma lokacin da aka ce za a gudanar da jarabawar WAEC, nan ma an ce an dakata. Ya kake ganin alakar buɗe waɗannan wurare amma kuma da rufe makarantu har yanzu?
Da farko tukuna, zuwan corona Najeriya da duniya.
Abin da ya kawo sai sabon Allah da ake yi. Ba abin da yake kawo bala'i a duniya sai sabon Allah. Amma saba kuma musibatu bima kasabat aydikum ya fuwan kasir. Sabon Allah da kin Alqur'ani da kin waliyan Allah da kin bayin Allah shine Allah ya sako corona don ta zo ta ladabtar da mutane. Kuma ba za ta daina ba, ko an rabu da wannan corona za a kawo wata corona daban. Matukan ana kin Alqur'ani, ana kin masu karatun Qur'ani, ana kin waliyai, ana zagin su, ana zagin musulmi, wannan duk ba zai bari ba.
Na'am. To idan muka duba abubuwan da suke faruwa yanzu, wanda ya ja hankalin al'umma ma a faɗin duniya shine yawaitar fyaɗe da ake yi. A gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ce lalle wanda aka kama da laifin fyaɗe to a yi mai dandaka. To ya kuke ganin wannan furuci nashi idan aka